Za mu tunatar da 'yan uwa musulmi akan sha'anin aƙida ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda mun ka alƙawaranta bi idnillahi ta'ala cikin wa'annan nasa'ih ramadaniya, nasihohi da muke a cikin watan Allah maɗaukakin sarki, watan Ramadan. Nasihar da za mu ga 'yan uwa musulmi yau za ta kasance kan aƙidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da sahabbansa. Wato yana da kyau mu samu aƙida irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wato wannan karatu ne da zai kasance akan abubuwa masu yawa, musamman dai abin da ya shafi wato imani da Allah maɗaukakin sarki da imani da manzannin Allah maɗaukakin sarki, daga cikinsu musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya'ani wajibun ala kulli abdin muslimin an ya'lama anna Allah subhanahu huwa khaliquna wa raziquna. Yana da kyau, wato wajibi ne akan dukkanin musulmi ya san da cewa Allah maɗaukakin sarki shine mahaliccinmu, shine wanda ke azurta mu, shine wanda ke rayar da mu, haka ma shine wanda ke matar da mu. Har idan an ka samu wannan aƙida ingantatta ga bawa musulmi, babu ko shakka ya ci nasara a cikin rayuwarsa. Zai kasance a cikin ahlus sunna wal jama'a alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, wa'inda suke yi imani da Allah maɗaukakin sarki haka ma da manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani wannan kuma yakan kai mutum a cikin halaka. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Bisa ga wannan, karantar da aƙida al'amarin da ya kasance dukkanin annabawan Allah maɗaukakin sarki haka ma da manzannin Allah maɗaukakin sarki, farkon abin da suke fara kira al'ummar su akan shi shine aƙida. Har idan an samu aƙida sahiha, aƙida ingantacciya irin aƙidar Annabi Muhammad da sahabbansa, to mutum ya tsira a rayuwarsa babu ko shakka. Idan ka dibi Alƙur'ani, a cikin Alƙur'ani ayoyi masu yawa za ka samu abin da Allah maɗaukakin sarki yake kiran annabawansa da manzanninsa kai kenan. Dukkanin wani manzo cikin manzannin Allah, idan Allah ya aika shi zuwa ga al'ummarsa, farkon abin da ke fara kiran wannan al'umma akan shi shine aqida, wato shine tauhidi, kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Har idan an samu bawa ya kaɗaita Allah maɗaukakin sarki, so babu ko shakka ya tsira da yayarsa. Bisa ga wannan an ka samu malaman sunna sun kai rubuce-rubuce, littattafai masu yawa akan aƙida. Lakin sai dai wannan abu ne da kasance wato mai ban takaici, abu ne wanda yake dukkanin mai imani wanda ke da zuciyar musulunci a cikinsa zai ji baƙin ciki, musamman cikin talabatul ilm, haka ma da ulama ahlus sunna, malamai waɗanda ke koyi da Annabi Muhammad da sahabbansa akan fahimtar magabatan musulunci. Abun ya kasance abu ne wanda ba shi daɗi. Ya kai da du'atun al-yawm, masu kira ga addinin musulunci, masu nasiyohi, malamai ne, masu karatu ne a masallaci, masu wa'azuka ne a lokacin abin ga sallar juma'a, masu wa'azu tafsiri ne, ba su kiran mutane zuwa ga ƙida irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da dama za ka ga yau mun shagaltu wurin kiran mutane a yi koyi da Annabi Muhammad, a dinga sallah irin ta Annabi Muhammad, a dinga arwalla irin ta Annabi Muhammad, idan za a yi aure a yi irin aure wanda ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad, haka ma idan za a yi cinikayya a yi irin cinikayya ta tabbata a sunnar Annabi Muhammad, kada a yi zalunci, kada a yi menene. Amma ga baki ɗaya an manta da kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah maɗaukin sarki, da yadda da ƙaddara, haka ma da yadda da abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya ambata. Wannan saɓanin abin da ke ciki a yau. Bisa ga wannan muke nasiha ga 'yan uwan musulmai, musamman malamai a yau innan, da ya kasance wurin wa'annan nasihohin da ake musamman ga mata a cikin Ramadan, wuraren tafsiri ne, A yi ƙoƙari a samu rana ɗaya a ware ta a lokacin da za a dinga kiran 'yan uwa mata musulmai akan aƙida irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya'ani a kira su ga aqidatu ahli sunnati wal jama'a, aqida ta ahli sunna wal jama'a. Allah madaukin sarki ya ji kansa musu rahama. Har idan za a dinga wannan, za mu ga al'amuran aure suna tafiya lafiya kalau. Amma saɓanin wannan a yau ya abin ke kasancewa? Harkar shirka ta yi yawa, haɗa Allah maɗaukin sarki da wani cikin halittunsa. Ya Allah ka shigar da mu. Bisa ga wannan, wayan bagi ala kulli abdin muslimin an ya'lama anna Allah arsala rasulahu Muhammadan. Yana da kyau ga dukkanin musulmi sun da cewa Allah maɗaukin sarki ya aiko manzon Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam linnasi kafa, zuwa ga mutane. Wannan aikowar da an kai wa Annabi Muhammad bata tsaya kadai ba ga Larabawa, ta tafi zuwa ga waɗanda ba Larabawa ba, cikin Hausawa ne, cikin Turawa ne, cikin wani irin yare ne, dukkaninsu ga baki ɗaya Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa gare su. Li yukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da su daga cikin duhu na biɗa, duhu na shirka, zuwa ga haske na Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma wa yahdihum ila siratin mustaqim, kuma ya shigar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan tafarki madaidaici shine siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tafarki na wa'inda Allah madaukin sarki ya ni'ima gare su, ba batattu ba, sa'annan ba wa'inda an ka fushi da su ba, su ne al-yahudu wan nasara. Kama qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi fi Iqtida' Sirat al-Mustaqim, kamar da Shaykhul Islam yake ambata a cikin littafin sa da ake ce ma Iqtida' Sirat al-Mustaqim Mukhalafatu Ashabul Jahim, rahimahullahu ta'ala. وعلق الهداية والفلاح والنجاح في الدنيا والآخرة. Allah madaukakin sarki ya rataya wato shari'a da kuma tsira da cin nasara da kuɓuta a cikin gidan duniya da kuma lahira bil imani bihi, dan imani da Annabi Muhammad, wa ta'atihi, da kuma wa Annabi Muhammad ta'a, wa ittiba'ihi, da kuma bir Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. فقال تعالى، الله مدقك يتي: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Allah maɗaukin sarki ce duk wanda yawa manzon Allah Annabi Muhammad ta'a, wa'annan suna tare da wa'anda Allah maɗaukin sarki ya ni'ima gare su daga cikin annabawan Allah maɗaukin sarki da siddiƙai, haka ma da shuhada wa salihin, da bayan Allah na kirki, wa hasuna ula'ika rafiqa. Abun ya yi kyau inda ya kasance wa'annan su ne abokan mutane, ya kasance kana tare da annabawan Allah da siddiƙai da shuhada da salihan bayi. Allahumma ja'alna minhum. Idan ka kasance cikin su, ka ci nasara cikin rayuwarka. Sai an samu nan ta'atul rasul wattiba'ihi, yi ma Annabi Muhammad ta'a da kuma biyar shi, ya kasance dukkanin abin da Annabi Muhammad ya zo da shi kana koyi da shi. Ya kama qala ta'ala aidan fi suratul Hashr, inda Allah yake cewa: ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dukkanin abin da Annabi Muhammad ya zo da shi ku riƙe shi ya ku wa musulmi. Har idan dai aka ce maka hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, kada kai shakka kan wannan, kada ka yi jayayya, kadai ka bi sam'an wa ta'atan, kaji kuma kai da'a. Wannan shine mumini na gaskiya wanda ya imani da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma har idan Annabi Muhammad ya umarce ka da aikata abu, ka bi kawai, kada ka tsaya bincike akan ya za a yi shi. Wannan ita ce aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a rahimahumullahu ta'ala. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akmal al khalqi. Manzon Allah ya kasance shine mafi cikar halitta. Babu wani halitta cikin duniya, cikin mutane ne da cikin aljannu, da ya fi girma Annabi Muhammad, babu shi. Annabi Muhammad mutum ne cikakke wurin halayen kirki. Wa akramahum ala Allah ta'ala, kuma mafi girman su a wurin Allah, wanda ya fi Annabi Muhammad girma a wurin Allah madaukin sarki. Wa a'lamahum bihi, kuma Annabi Muhammad ya fi kowa sanin Allah. Har idan ana magana ta waliyantaka, Annabi Muhammad shine sayyidul awliya, sayyidul asfiya, shine shugaban dukkan wani mutum masoyin Allah madaukin sarki. Wa afqarahum ilaihi, wa afqarahum ilaihi, kuma shine wanda fi ƙoƙarin wato komawa buƙata zuwa ga Allah madaukin sarki. Har idan yana da buƙata yana mai shi ta zuwa ga Allah madaukin sarki. Sabanin mu a yau, Sabanin mu shi Annabi Muhammad idan yana da buƙata ya san kaɗai Allah ke basuwa. La mani alma daita wala mu'ti alma mana'ata. Babu mai hana abin da Allah ya basuwa, sa'annan babu mai iya tunkuɗe abin da Allah mun saki ya aza mutum. Wannan ta ce aqida ta Ahlus Sunnah wal jama'a. Wa ashaddahum lahu khashya, kuma yafi kowa tsoron Allah madaukin sarki. Babu wanda fi Annabi Muhammad tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai sun zo daga Annabi Muhammad ingantattu. Wata rana sahabban Annabi Muhammad suke tambayar Annabi Muhammad, ya Rasulullahi, me yasa mun kaga baka jin daɗi cikin wannan duniya, baka sakin fuska, kana annashuwa, kana far'a? Sai ke ce masahabban sa radiyallahu anhum, ta ya za a yi saki fuska ya ji daɗi a cikin duniya, ga shi ko Israfil mai busa ƙaho ya kai ƙaho wurin bakin shi, ya dibi arshin Rahman yana jiran kaɗai Allah ba shi oda ya busa, ta ya zai wannan? Haka ma an samu hadisi shi ma daga Annabi Muhammad ingantacce wanda ke cikin Muslim, haka ma da Sunan Tirmidhi da Sunan Abi Dawuda, yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi ingantacce, hadisi na Anas ibn Malik, Allah shi kara masa yadda, yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Annabi Muhammad yake cewa law alimtum ma a'lamu, da kun san abin da na sani, labakaitum kathira, da kun kuka mai yawa, wala da hiftum qalila, kuma da kun yi dariya kaɗan, in ji Annabi Muhammad. Ya fi kowa tsoron Allah. Wa akatharahum lahu iltija'an, kuma shine da fi kowa wato neman tsari wurin Allah marsaki, ya fi kowa rataya ga jingina zuwa ga Allah. Kai idan matsala ta same ka za kuma wurin wani, wannan kuskure ne. Kadai idan ka shiga cikin damuwa a cikin duniya, wa ya kamata kai makukanka? Allahu Rabbul Izza, Allah kadai ake kai makuka. Neman tsari ne, Allah suke kaɗai ake kai ma. Shi nasa Annabi Muhammad har idan ya shiga cikin damuwa yana mai da matsalolin shi wurin Allah. Haka ma idan tsari yake nema, yana neman tsari wurin Allah. Idan taimako yake nema, yana neman taimako wurin Allah madaukakin sarki. Domin ba wanda ya sai taimaka maka, ba wanda ya sai ka maka agaji, ba wanda ya sai tsare ka sai Allah madaukakin sarki. Wa asdaquhum bihi i'tisaman, kuma yafi kowa gasganta abin da Allah madaukin sarki ya faɗi, yafi riko da shi. An amallahu alai wa azamahum lahu ubudiyya, kuma shi fi kowa girmama Allah madaukin sarki wurin bauta, yana girmamar da bauta Allah madaukin sarki. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad ingantacce wanda ke cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad yake cewa wa ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya sanye ido na da natsuwar zuciyata a cikin sallah. Wato idan kana so ka san abin da Annabi Muhammad ya fi hankalin shi samu nutsuwa, shine ambaton Allah, sallah tana cikin su. Ya fi kowa bauta wa Allah maɗaukin sarki. Wa akhlasahum lahu niyya, kuma ya fi kowa tace niyya, yin aiki don Allah kaɗai ya fi kowa wannan. Har idan zai yi aiki, yana yin aiki ne kaɗai na neman fuskar Allah. Ya Allah ka ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad. Wa ab'adahum an shirk, kuma yafi kowa ne sun ta shirka, hada Allah madaukin sarki da wani. Abun da ke faruwa da mu a yau dukkanin wannan shirka ne, kafirci ne wannan. Nas'alullah salamatu afiya. Inda ya kasance akan shirka, ana yin ta wurin bautar Allah madaukin sarki, ana shirka wurin magana, ana shirka wurin rantsuwa, dukkanin wannan ba abun da ya inganta. Yana da kyau ka samu littattafan da an ka rubuta akan wato a shirk, haka ma da aqida irin ta Ahlus Sunna wal Jama'a, masu koyi da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad, masu bin maganganun sahabban Annabi Muhammad, Allah shi kara musu yadda. Littafai ne malaman suna tun na farko sun ka rubuce-rubuce akan biyar littafin Allah, kada a shirka da Allah da komai. Kana neman taimako ne, ka nemi taimako wurin Allah. Sabanin mu a yau, muna zuwa wurin bokaye, ya Allah ka shigar da mu. Akan tafi wurin bokaye, yau bokaye sun samu wani suna na daban da ake ba su, sunan wa'inda Allah siffanta su da tsoronsa da kiyaye dokokinsa, su ne al'ulama, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama'u. Kadai masu jin tsoron Allah a cikin bayansa su ne malamai. Yau an ɗauko wannan sunan na al'ulama, masana Allah maɗaukin sarki, an aza ga wa'annan mutanen bokaye. Ya Allah ka shigar da su ya shigar da mu. Ana zuwa wurin bokaye dare da rana a yau, wanda ya kasance su bokaye idan ba kai karatu na addinin musulunci mai zurfi ba, kana da aqida ingantacciya irin aqidar sabon Annabi Muhammad, lallai ba da wahala ka kuɓuta daga sharrin su. Ya Allah shi kare mu. Akan je wurin su da bukatoci masu yawa, kaga tun daga nan ayi shirka, domin kadai idan kana da buƙata, wa ya kamata ka ba buƙatar ka? Shine Allah madaukin sarki. Domin wurin kowa ka kai ta wannan buƙatar taka, har idan Allah bai ba da izini ba, ba za ta taɓa samuwa ba, Allah ba zai taɓa ta cika ba.
Haka ma abubuwan ana su dare da rana, mata sukan je wurin bokaye, maza sukan je wurin bokaye. To ya kasance kadai idan agaji ne kake nema, taimako ne, tsari ne, ka neme shi wurin Allah. Yau idan ka shiga a cikin gidajen mu zaka cimma wa'annan abubuwan da dama saboda rashin samun aqida ingantacciya. Babu imani da Allah madaukin sarki da sanin cewa shi kadai ke azurtawa, shi kadai ke rayuwa, shi kadai ke kashewa, haka ma shi kadai ke ba taimako. To don haka shi ya kamata a nemi agajin shi. Ka shiga cikin gidaje ka cimma za a aza ƙaho ne a cikin gida, za a yi sa wani abu ne cikin jikuna ne alaka, cikin ledodi ne alaka, za ka samu wasu hatimma an aza a cikin gida. Wai duk me ake buƙata? Wai ana neman tsari ne wurin Allah. Domin kai da ka ɗauka ƙaho kan laka a cikin gida, kai ka samu ƙaukin ka sa a cikin gida, kai da ka samu wani abu ka sa a cikin leda, don wa kai wannan? Kana neman tsari ne wurin wani ba wa ba, ba Allah maɗaukin sarki ba. Domin har idan ka yi imani da Allah, kin yi imani da Allah, shi da ya baku wannan gidan, shi da tsare muku wannan gidan. So bai kamata ba ku tafi wurin wani wanda ke ya kwashe tabarmar shugaban Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ruwansa da Allah, duniya kaɗai ce cikin zuciyarsa, su rufe da ido suke neman ta, wai suke cewa duniya a neme ki ta hanyar banza. Wannan kuskure ne, ba haka ba ne. Duniya kaɗai ana neman ta ne ta hanyar kirki. Idan ka nemi ta hanyar kirki sai ga Allah ya taimaka maka. An ka samu wa'annan abubuwan, ana zuwa wurin bokan, ana an su abubuwan da basu ba ta baurin su. Duk wannan kafirci ne. Kuma duk wanda ke tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, rashin tuba zuwa ga Allah, zaka mutu kafirin murtaddin an dinillahi azza wa jalla. Zaka mutu kana kafiri wanda bai iman da Allah ba, ko da kayi ibada Allah ba zai amsa ba. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce wanda ke cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Yake cewa man ata arrafan, duk wanda zama dan duba, au kahinan ko boka, ka je ma dan duba ko boka, gome gobe da nisa, mai yankan, mai aiki kamar yankan wuka ko menene, ka je wurin shi ko ki je wurin shi, suka gasganta shi da abin da yake faɗa, sai ka yi kwana 40 ba an sallaka ba, in ji Annabi Muhammad. Za ki yi kwana 40, za ka yi kwana 40, za ki yi bauta Allah, amma ba za a amshe ta ba, in ji Annabi Muhammad. Kuma hadisin ya inganta. Wannan wani irin bala'i ne kai da zaka bauta wa Allah, zaki bauta wa Allah, amma ko da kin yi a banza ba za a amsa ba. Wata ruwaya ma Annabi Muhammad cewa yake faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Tabbas duk wanda jirin boka ya gasganta shi ce je ya samu farin zakara, ya je ya samu, ya je ya kawo turare, ya je kawo, ya je ya kawo kuɗi, ya je kawo, ya je ya kawo menene, ya je kawo, saboda ai na sihiri, a je a magance wani, a je a magance ta, ta gasganta shi ta kawo, ya gasganta shi kawo, wannan ya kafirce ma Alqur'ani, domin shine abin da aka saka su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana irin wannan dare da rana. So me ya kamata? Neman tsari ne, ka neme shi wurin Allah. Akwai sirrice sirrice da ake kala kala. Bisa ga wannan nake cewa yayin wa musulmi Ahlus sunna wal jama'a, ku yi ƙoƙari wurin kantar da yan uwa musulmi aqida irin ta Annabi Muhammad. Ku kira su daga tauhidi. Duk abin da za a yi ya kasance tauhidi shine masdar al-awwal, wato project na farko da kamata a fara kiran yan uwa musulmi akan shi. Domin har idan mutum ya rasa aqida, wallahi al-azim ya rasa imanin shi gabaki ɗaya. Bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da Annabi Muhammad ba. Ya Allah ka shiga da mu. So ya kasance a wurin karatu ana kiran ƴan uwa musulmi musamman mata akan aqida, a kasance ana tsantsar tauhidi da Allah madaukin sarki, ta Allah shi kadai cikin bauta, bai kamata a shirka da shi da kuwa ba. Har idan an yi shirka, babu ko shakka wannan yakan sababar da bala'i a cikin wannan zaman. Domin yakan samu irin wannan, wata za ta tafi wurin boka saboda a magance kishiyarta. Ba irin wannan ne? Ya Allah ka shigar da mu ana yi. Ya ku yan uwa mata, ku ji tsoron Allah madaukin sarki, a daina wannan, bai da amfani ko kaɗan. Har idan Allah ya kaddarta na abu cikin rayuwa, ki yi haƙuri ki masar da komai zuwa ga Allah. Rashin wannan fa yakan ja miki humumun wa ahzanun, bakan ciki, haka ma da damuwa a cikin rayuwarki. Sa'annan ki koma wurin Allah madaukin sarki. La ilaha illallah. A koma wurin Allah maɗaukin sarki, ya kai da mutum ya shiga ya haɗu da ashaddul azab, mafi tsananin azaba, azabun alim, azaba mai raɗaɗi. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Suna sirce sirce masu yawa, ga su ana tsibbace tsibbace dare da rana a yau, wanda yake wannan tsibbace tsibbacen ya kai da har ya kai da saboda babu imani da Allah da Annabi Muhammad, ya kasance mutum yakan samu nauyi wurin yin sallah, ya kasance yana da kasala wurin bautawa Allah maɗaukin sarki, yana samun kasala wurin tashi cikin dare ya ibada ga Allah, yakan samu kasala wurin zuwa neman ilimin addinin musulunci, ilimin da zai taimake shi fi duniya wal akhirah, a cikin duniya haka ma lahira, amma an samu gafala wurin neman shi.
Suna sirce sirce kala kala, domin sun babu ruwansu da Allah madaukin sarki, duniya ce kadai. Minkum man yuridu dunya, minkum man yuridu al-akhirah. Cikin su wa'annan kadai suna nufin duniya ne, inna ma aradu duniya, kawai duniya suka buƙata cikin rayuwarsu. Bisa ga wannan ba ruwansu, za a je kafin su fara wannan, domin an samu hadisai daga Annabi Muhammad ya ake yi har ya kai da shaidanun aljanu su jiyo wato abunda Allah ya tattauna da mala'ikunsa su zo su ga boka. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Sharh Sunna littafi na al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, haka ma da Sharh Sunna littafi na al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, haka ma a cikin Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja littafi na al-Imam al-Asbahani rahimahullahu ta'ala. Ake cewa Annabi Muhammad yake cewa shaidanu sukan taka su tafi sama sama'ud duniya su jiyo abin da Allah madaukin sarki tattauna da mala'ikunsa, sai su zo wurin boka. Idan suka zo wurin boka za su gaya boka cikin kunnen shi, nuqratun ka nuqratu dik, in ji Annabi Muhammad. Wato ɗumi da suke yi kamar ɗumin da zakara ke yi, kamar da kajin kuka ji suke kuka, haka suke zuwa wurin kunnen boka su gaya mashi. Idan sun kaji wata magana ƙwara ɗaya, duk cikin maganar su wannan guda ɗaya za su ƙara ƙarya 100, in ji Annabi Muhammad, sai su gaya boka. Kai kuma da kake ka kasance ka saba da Allah, ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da kuma wurin shi, ba ka manta da cewa za ka haɗu da Allah wata rana, sai ka tafi ya ce maka kawo kaza kuma ka kawo. Ana irin wannan in tsabbace tsabbace ne, akwai masu tsibban da za su zo wurin aiki, za su yi mutum aiki na tsibbancen nan, wannan aiki na tsabbace tsabbace ya kasance sai an ba su kuɗi, ba su fara. Me yasa? Saboda wa'ancan aljanu suke aiki da su, za su ba su wannan sharaɗin, ga abin da za ku dinga ba mu. Wasu kan ce a kawo musu namun mutane ko jinin mutane, inda za a tafi a samu gawa, sabuwar gawa, an turbuɗe ta, a shiga cikin dare a buɗe kabarin, a ce a yanko wani abu cikin mai al'aura ko kuma cikin jikin wannan gawar, a zo a haɗa da shi, a ce a yi magani a sirce wani, ko kuma a samu jinin haila na mace fa, jinin haila fa, a je a ɗauko shi, a je a haɗa a rubutun Alƙur'ani. La hawla wala quwwata illa billah. Da baya da baya za a rubuta Alƙur'ani. Ga littafai na suka yi na sirce sirce masu yawa, daga cikin su akwai Shamsu Ma'arif al-Kubra, littafi na Ahmad Buni la'natullahi alaihi. Littafi ne da an ka rubuta kan sirce sirce, ga sunan rubuce, ya aka sirr tafriq, ya aka sirr tanzif, ya aka sirr hawatif, ya aka sirri na sihirul junun, ya aka sirr rabti, ya aka sirr kaza da kaza, kashe kashen sirr, duk wa'annan gabaki ɗayan su ga kada ganin su hatimai ne ake yi, hatimi na ayi mai shi mai square murabba'in, khatimi murabba'in za a yi mai square, a sa nan lanjaye, a sa menene, a haɗa nan, a tura, a rubuta suna. Haka suka yi wa amfani da Alƙur'ani, littafin Allah maɗaukin sarki, a yi amfani da shi, za a zo a ɗauko ta ayar cikin Alƙur'ani ko a cikin rubuta suratu Yasin da baya da baya, ya subhanallah, a rubuta Ƙur'ani da reverse, wal iyazu billahi. Ya Allah ka shigar da mu, duk wa'annan gabaki da kafirci ne. Ya Allah ka shigar da mu ya samu daina. Ana irin wa'annan abubuwan so da dama. So bisa ga wannan ka samu wa'annan malaman sun kai matanuka masu yawa kan wannan, kasan da cewa shaiɗanin aljani da wanda ba shaidani ba dukkanin su bayan Allah ne. Idan Allah ya so ya halakar da su cikin duniya zai halakar da su ba, babu taimakon kowa. La'anna Allahu qadirun ala kulli shay, domin Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Yaf'alu ma yasha, yana aikata dukkanin abin da ya so. Sa'annan ba abin da ke faruwa a cikin duniya sai fa Allah madaukakin sarki ya so. Har idan an yi sirri zai cutar da wani, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah, in ji Allah mun saki. Ko da an yi sirrin bai cutar da kai fa sai abin da Allah ya kaddarta. Sukan yi irin wannan sirrin. Akwai sirrin da ake ma 'yan kasuwa, akwai wa'inda ake ma kishiyoyi, akwai wanda ake mutum mai karatu, masu karatu, duk ana irin wannan. Akan samu irin wannan, za a samu ɗalibai halin sunna ko malami mai kira ga sunnar Annabi Muhammad, mai kira a nisanci bid'a, a nisanci zakalkalewa ga mazhabobi, a nisanci ta'assubanci da taqalidanci ga mazhabil al'immatul arba'a rahimahumullahu ta'ala, a nisance su sai kai da wannan yaron da ke karatu. Domin yau an samu Ahlus sunna wal jama'a, yaran ne masu son ilimin addinin musulunci, masu son ɗabbaka sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah muna roƙonka wa'annan ɗaliban da ke son taimaka ma sunnar Annabi Muhammad, ya Allah ka taimake su cikin rayuwarsu, ya Allah ka taimake su cikin ilimin su, ya Allah ka ba su ikon dagewa da riƙon sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka kafe su wurin taimaka ma sunnar Annabi Muhammad. Ya Allah ka sa su cire zargin duk wani mai zargi, tsoron duk wani mai tsoratar da suwa akan barin sunnar Annabi Muhammad. Akan samu irin wannan inda malami zai taso yana kiran mutane kan aqida irin ta sabon Annabi Muhammad, ya kai da za a tafi a yi ma irin wannan malamin sirri, ya kai da karatun addini sun ce ɗaukar littafi ya karanta bai ganin littafi, idanunsu za su lallace. Sukan zo su zo wurin karatu, ya kai da ya riƙa microphone bai iya cewa komi. Wasu kan faɗi su dinga rashin lafiya shekaru masu yakwance, saboda me? An tafi an sirce su. La ilaha illallah. Saboda me? Mutane sun manta da Allah madaukin sarki.
Kira zuwa ga addinin Allah ba abin da Allah ya kira mu gare shi irin mai da'a ga Annabi Muhammad. Ya ce wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa, in ji Allah madaukin sarki. So amma fa za a irin wannan, a zo a hana wannan ɗalibin karatu, a zo a hana wannan malamin dan ya kira mutane ga addinin Allah, kuma su ake mishi wannan. Subhanallah, malamai ne fa inda ake ce malamai fa na addinin musulunci. Sa'annan an kan samu kuma cikin wannan kuma inda aka kasance cikin rayuwar aure, hayatun zaujiyya, rayuwa ta aure, shi ma irin wa'annan abubuwan sukan faru. Wurin aure fa a zo ya kai da tana da kishiya a a mata sirri, wasu aka musu sirrul junun, sirri na hauka, a haukatar da mutum gabaki ɗaya, ya zauna shekaru masu a cikin hauka, saboda shi wancan mai duniya kaɗai ke nema, ita wannan duniya kaɗai take nema, a sirtar da wance. Amma ya ake maganin wannan sirrin gabaki ɗaya? Littafin Allah kaɗai da addu'o'i da zikirra waɗanda sun ka tabbata a sunar Annabi Muhammad, su kaɗai ne ake amfani da su a yi maganin wannan bi idnillahi ta'ala. Amma har idan za a amfani da wani littafi kiran sunayen aljannu wurin wannan, shirka ne. Ke da kika je wurin wannan boka ki tuba zuwa ga Allah. Idan kuna matsala ta sihiri ne, matsala ta shafa aljannu ne, ya kasance aljani ya doki wata ne ta faɗi ƙasa, ya bugi wani ya faɗi ƙasa, ya yi menene, a zo a cin malamai Ahlus sunna, ruqya kaɗai za a yi, ana kanta alqur'ani da addu'o'i na Annabi Muhammad, bi idnillahi ta'ala za a samu wannan ardul mashhur, mutumin da an kai masihiri ko amardul mamsus wanda aljani shafa, bi idnillahi ta'ala zai wartsake ya warke, babu ko shakka. Akwai sirrul khawatif, shine za a mutum a din kiran shi, yana tafiya kadai ji ana din kiran shi, an fi ma irin yan kasuwa irin wannan. Haka ma akwai sirrul tanzif, shine za sa mutum mai nutsuwa ya kai da ba ruwan shiga cikin mutane. Sa'annan akwai kuma sirrul rat, wanda za a zo ake ma'aurata, mutum ya zo wurin saduwa da iyalin shi ya kai da bai saduwa da iyalin shi. Wata a zo wurin wannan ya kasance an mata sirrin ko an mishi sirrin, da ya zo wurin saduwa da iyalin shi sai ya kai da iyalin nan sai ta gan shi kila an rashi ta mai ta yi babba irin ta jaki ko ta wani abu. Ana irin wannan, za ta tsaya ne ba za ta tsaya ba, duk wannan sirce sirce ne ake masu. Ya kai da mace ta dinga warin jaba, mijinta bai zama tare da ita. Akan yi irin wannan asahar sihir, ga suna a ƙasa mu sihir masu ake yi don me fa? Don ɗaya alakar da yawa musulmi. Ya Allah ka shigar da mu, ya ba mu ikon biyar aqida irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bi idnillahi ta'ala za mu dakata a nan. Abinda mun ka faɗi, ya Allah mu suka ba mu ladashi, ya ba mu ikon dagewa mai karatu na addinin musulunci, ya ba mu ikon riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ba nan zan sallah ba, can zan sallah. Zai fita ne shi. Eh.